Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun ƙulli kashi na 7. To, Allah ya ba ku sa'a kai da Hindu. Abin da ya fi ka roƙa, ba abin da zukatanku suka fi soyuwa ba, domin kuɗin kanku kawai kuka sani. Allah ya fi ku sanin abin da ya fi dacewa a gare ku. Ina ga hakan zai fi dacewa, shi zai fi kuma. Cewar Lukman. Haka ne, insha Allah zan roƙi Allah ya yi mana zaɓi na alheri. Amma fa ba zan taɓa yin saken da zan ga sakiya ba. To, Allah dai ya yi zaɓi. Da haka suka yi sallama, Lukman ya wuce gida, shi ma ya wuce ciki. Inda Hajji ta dube shi, kai, lafiya na ganka haka? Ya murmushi wanda bai ga mai fuskar shi ba. Babu komai Hajja, me kika gani? Yo gani na yi kamar kazar da aka da kwai ya fashewa a ciki, ga wata fadawa da kai ta lokaci ɗaya, idanunka duk sun barma. Ya kwanta bisa doguwar kujerar Hajja, ya miƙe, zuciyar shi kam ta lula wajen samun mafita. Wai baka ji ne ina yi maka magana? Ya tsinkayo maganar Hajja tsakiyar kanshi, ya bi ta da ido. Na ce ka faɗa min abin da ke faruwa ko? Sai ya ga bai kamata ya ɓoye wa Hajja komai ba, ko ba komai don ta fita daga zargin abin da ke damun shi. Idan shi ya kaɗa ya buɗe bakin shi. Hajja, mahaifin Hindi ne zai yi mata aure, shi ne abin da ke damuna. To me yasa kai baka nuna san auren nata ba, tunda na tabbata shi wanda za a bata din ba su yi daɗewar da kuka yi ba. Babanta ya ce wani ɗin ban cancanci aurenta ba. Au, dan an ga ba mu da kuɗi, koko dan an ga ku marayu ne. To ta soma kanta. O, ni Aishatu, zamanin har ya zo da sai mai kuɗi za a baiwa aure? Sai ta kama kuka, wai an wulaƙanta ta, dan an ga mai gidanta ya mutu. Duk da bai fasa mata gaskiyar lamarin ba, ya san ba a yi masa adalci ba, shi da Hindu. Duk da ranar kuskure ba a daidai. Sun koyi kuskuren, sai ya soma ba wa Hajja haƙuri har ta yi shiru. Ta ce, ka yi haƙuri Jabiru, ba Hindu ce kaɗai mace ba, da akwai matan da suka fita. A je a yi ta bata mai kuɗi, Allah ya sa ƙaruna za su aura mata ƙarewar dukiya. Ka cire idonka a kanta, ko da ita ce autar mata. Don a yanzu yadda na tsana Hindun nan, ko mutuwa ban tsana ba. A'a Hajja, kar ki tsane ta don Allah, ki bar ta kawai. Ta ce, bari ni Jabiru, in ban tsane ta ba, in yi me? Ba ita ce ta sa aka tozarta min kai ba? Ki yi haƙuri Hajja, insha Allah sai na auri Hindun ko da ubanta baya so. Kai tafi can, bayan an gama wulaƙanta kan zaka aure ta, to ko bayan raina ba za ka auri Hindun ba, na gaya maka. Ta tashi ta bar shi a nan, yana binta da kallo. Fatan shi bai wuce ga auren Hindun bai ɗauru ba, da kowa bayan shi. Amma ta yaya? Kwana 5 ya fita hayyacinsa, shi ba mai ciwo ba, amma ya fi mai ciwo shiga yanayi. Ya damu ƙwarai, ya san halin da Hindun take ciki. Wayarta a kashe, ya rasa yadda zai ga Hindu, ya kuma rasa yadda zai yi murɗe auren ya dawo kan shi. Sai kuma ya gane sai fa ka tashi Allah ke taimakonka, ba wai ka je ka kwanta, ka yi shiru ka jira wai Allah ya taimake ka ba. A'a, tashi za ka yi sai Allah ya taimake ka. Don haka ya zama wajibi ya miƙe tsaye ya samo hanyar da ita ce za ta zama mishi mafita. Wannan kenan. A rikice ya shigo gidan, kallo ɗaya za ka yi mishi kasancewa da akwai magana. Musamman da ya kasance mai sakakkiyar fuska da yawan fara'a ga son barkwanci. Sai dai yau babu ko ɗaya, da gudu ƙaramin ƙanin Shahid ya taho yana mishi oyoyo. Kasancewar Shahid yaro ɗan shekara 3, da sauri Yawale ya kauce wa Shahid. Bai ko bi ta kanshi ba ya shige ɗakinsa. Rukayya da ta ga hakan sai ta tashi ta shiga ɗakin Mami. Mami, zo ki ga wani abin mamaki. Yaya Yawale ya shigo a rikici har Shahid ya taho yana mishi oyoyo, amma ko kula shi bai yi ba ya shige ɗakin shi. Anya kwa lafiya? Mami ta zuba Rukayya ido. To me ya faru? To Mami Allah masani. Yana ina yanzu? Gashi can ya shiga ɗakin shi. Mamin ta miƙe da sauri ta tinkari ɗakin shi. A bakin ƙofa suka haɗu. Ya fito da jakar kayan shi guda biyu. Mami ta dube shi fuskar nan a haɗe. Babu alamar annuri ko fara'a. Abin da akan daɗe ba a gani a fuskar shi ba. Da kakken namiji wanda ba ƙaramin abu ne ke saka shi kuka ba. Duk yadda abu ya kai da tsanani, to zai yi wahala ya yi mishi kuka. Sai dai a ga idon shi ya sauya, ya sauya launi.
Alamun tashin hankali. Mami ta ƙare mishi kallo kafin ta ce, "Me ke faruwa ya wale?" Ya kada kanshi. Mami, ku yafe ni, zan tafi. Tafiyar da ba zan sake waiwayowa ba. Don Allah ku yafe ni, kar ku hana ni tafiya. Zan bar garin nan. Na har abada. Duniyar nan ta yi min zafi. Mami, ku yafe ni don Allah, kar ku ce in tsaya. Mami ta dafa kafaɗar shi. Mun yafe maka har gaban abada. Kai ɗin yaro ne mai albarka. Sai dai ka san ba zan yarda ka tafi inda ba zan ƙara ganin ka ba, sai fa in har mutuwa kai shine zan haƙura. Yanzu kuma ka mai da jakar taka, sai kuma ka faɗa min abin da ke faruwa. Ya koma ya ajiye jakar ya zauna, Mami ta zauna kusa da shi. Me aka yi maka haka da zafi? Wa ya taɓo min kai? Wata kwalla ta tare a gefen idon shi, amma bai bata damar fitowa ba. Ya mai da ita ya dubi Mami idon shi a rene. Shin Mami, ai na faɗa miki yadda muka yi da Hindu ko? Eh, ka faɗa mini, har babban ku ya je nema maka aurenta. Ya gyaɗa kanshi. To Mami, Baba Ali ya kira ni, ya sanar da ni wai yayi wa Hindu miji ba ni ba. Mami, ke ce shaidata ta farko akan da son Hindu na rayu. Kin daɗe da sanin ina son Hindu. Mami, me yasa Baba Ali zai yi min haka har ya zaɓa mata bare a kaina? Ko ko ban cancanci ya bani auren Hindu ba ne? Ko ko ina da wani aibu ne ban sani ba? Mami ta kaɗa mishi kai akan jerin gwanon tambayoyin da yake yi mata wanda suka zama amsa a gare shi. A'a, ba ka da ko ɗaya cikin abin da ka lissafo, amma me yasa yayin zai yi min haka? Ban sani ba Mami, don Allah ku gafarce ni, zan tafi ba zan dawo ba. A'a, ba za a yi haka ba, ba za ka tafi ba. Ka yi haƙuri, zan je in same shi har gidan mu yi maganar. Insha Allahu sai ka yi Hindin matuƙar da alheri a tare da ku. Idan ko Allah bai yi matarka ba ce ba, to ka ɗauki hakan shine alheri a gare ku kai da ita. Ka san wani baya auren matar wani, matar mutum kuma aka ce kabarin shi. Don haka kar in sake jin maganar tafiya. In ma ka tafin, kana da waɗanda suka fi mu ne? Ko ko za ka saka Allah ya yi maka tilas ne, ya yi maka abin da bai yi niyya ba? Ya kaɗa kanshi alamar a'a. Ta ci gaba da cewa, to haka nake so ka yarda da kuma ka kuma gane Allah shi ya fi ka sanin abin da yake alheri ga kai kanka, ba abin da zuciyarka take so ba. Ka gane? Yi amsa da eh. Ta ce, tashi kai wanka ka ci abinci ka kwanta, gobe ka wuce wurin aikinka, ko me kenan zan kira ka a waya in shaida maka yadda muka yi da shi. Ya amsa a ladabce ya miƙe ya shiga ɗakin shi. Rukayya ta haɗa mishi abinci, inda ya fito ya iske ta ita da Shahid. Ya ga abincin nan, in ji Rukayya. To, na gode Rukayya. Ya dubi Shahid da ke mashi kallon tsoro saboda yanayin da ya gan shi ɗazun nan fuskar shi a ɗaure. Ya dube shi, Shahid, zo mu ci abinci ko? Ya taho a tsorace inda Yawalen ya tuno da abin da ya mishi ɗazu. Sai ya ji tausayin shi ya kama shi. Sorry my brother, kaji. Ya ɗauko shi ya rungume shi kafin ya so mu cilla shi sama yana tafiwa. Sai da ya ga Shahid ya warware ya saki jiki da shi kafin suka so mu cin abinci. Sai da suka gama cin abincin, Rukayya ta dube shi. Yaya, idan ba damuwa in tambaye ka mana. Ya zuba mata ido. Yi tambaye ki Rukayya, Allah ya sa na sani. Ɗazu na ga ka shigo a birkice shine hankalina ya tashi. Kai dai bari Rukayya. Wai Baba Ali ne yake sanar da ni wai yayi wa Hindu miji. Shine hankalina ya tashi. Gabanta ya sara saboda ta san yadda Yawale yake son Hindin. Idan aka yi mishi haka ba a yi masa adalci ba. Kar ka dami yayi, insha Allahu zan je in sami Hindin in ji yadda aka yi hakan. Shin ita ce da kanta da wannan aikin koko Baba Alin ne? Ban san mene mishi ba Rukayya. Na yi zaton ko don kasancewa ta ɗan ƙanwar shi zai tausaya min. Ashe shi ba mai shige min gaba ba ne. Idan wani wurin zan je in nemi aure, bare a ce a gidansa. Amma babu komai, zan yi abin da ya dace kawai. Ta dube shi jin abin da ya ce, to yaya me za ka yi a kai? Ya zuba mata ido kafin ya ce, abin da ya dace dai. To Allah ya sa a dace, ya amsa da amin. Washe gari ya koma wurin aikin shi, Mami ta sanar da babbansu abin da ya faru tsakanin Yawalan da yayanta, mahaifin Hindu. Ran shi ya ɓaci matuƙa gaya da jin cin mutuncin da Alhaji Aliyu ya yi mishi. Ɗiyar banza gare shi da zai wulaƙanta min yaro?
Bai san sai sa'ar gaske ne ba za a samu kamar Yawale? Ko ba shi da labarin su ake Yawale ya furta yana son ɗiya a bashi ba? To ya jiƙa Hindin ya sha. Ko ya bata mijin da aka ƙera da lu'u-lu'u da zinare. Ƙarya ne dai ya aura Hindu miji huɗu. Amma Yawale idan ya ga dama sai ya auri mace huɗu. Shi da Hindin waye a gaba?
Haka ne, ka yi haƙuri Baffa, abin duk bai yi zafin haka ba, ka ɗauka cewar auren Yawale da Hindu muƙaddari ne daga Allah, idan har ya so za a yi, kar ku ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Ku roƙa musu mafi alkhairi ga kawunansu da mu baki ɗaya.
Da haka ta shawo kan abinta saboda ta iya shi. Mutum ne shi mai zafin zuciya, musamman idan aka taɓo shi. Don haka take tsoron haɗuwarsu da yayin nata, domin ko karan batar ba za su yi da daɗi ba, ba za ta yi kyau ba. Da haka ta taushe shi har ya sauko, ta sanar da shi gobe za ta je gidan yayin nata ta jiyo gaskiyar al'amarin. Da haka suka ajiye maganar tasu, baffan nata yana tsaki. Wannan kenan. Ta yi rama sosai tamkar wadda ke buƙatar tallafin likita. Ko da yake, ita ma ɗin tana buƙatar tallafin likitan a zahiri, duk da bata kwanta ta ce ga inda yake mata ciwo ba. Amma kallo ɗaya za ka yi mata, ka san lafiya bata wadace ta ba. Ta zira TV idanu, hannunta yana tallafe da kumatunta. Ta tafi duniyar da take fatan kasancewa da Jabir. Duniyar da aka daɗe ana ƙawata ta, yadda ta za ta kasance. Duniyar da ake ta ɗokin shigarta saboda abubuwan da aka yi mata tanadi. Me ya kawo hakan? Amsar da ta gagara samu kenan. Bakin cikin kan kama ta idan ta tuna da Baharu Jan Ƙosai. Sunan da take kiran shi kenan. Wace irin rayuwa za ta yi da shi alhalin ba ta taɓa saka shi a cikin layin mutanen da za ta rayu da su ba? Idan har ana jin daɗin zaman aure ba bisa harsashin so ba, to bai zama abin damuwa ba don ta auri Alhaji Baharu. Amma idan har aure ya fi daɗi idan da so da ƙauna, to sai ta ce bata hango jin daɗi ko farin ciki ba a auren Baharin. To, ta yaya baban nasu zai gane har ya fahimta? Ta sani sarai, shi baban nasu ya yi hakan ne don nema mata hutu da jin daɗi a gidan Alhaji Baharu, kasancewar shi mai tarin abin hannu. Duk da bata taɓa gani a idonta ba, to shigar Baharin kaɗai ta isa kore mata dukkanin kokonto. Domin kuwa idan har zai zo wurinta, turaren shi kaɗai yakan daɗewa a wurin da ya zauna. Bari a je ga takalmin shi da rigar shi. A gefe ɗaya kuma kuɗinsa bai zama abin zargi ba, saboda yana da sana'o'i masu tarin yawa, kamar su gidajen mai da sayar da motoci da fitan kayan masarufai da dai sauransu. Mai yiwuwa hakan ya sa baban ya yi mata zaɓin shi da sha'awar shi akan aurenta. To amma fa duk ba wannan ne abin ji ba. Ta yadda za a yi ta iya rabuwa da Jabir har ta je ga Alhaji Buhari. Shin za ta zuba ido ne ta gani igiyar auren ta kulli tsakaninta da Buharin, ko yaya za ta yi? Kafin ta samu amsar tambayar da take yi wa kanta, ta jiyo wani mashahurin ƙamshin turare wanda ya haɗe da ado da kwalliya. Ya sake ba da wani ƙamshi na daban. Ta tada kanta don ganin wanda ya mallaki wannan matsiyacin ƙamshin. Wata mace ce mai matsakaicin kyau. Amma saboda ta so ta jera kafaɗar kyawawa, sai ta biyo hanyar ta dole da za ta yi kyau. Ko da yake an ce mace a yanzu sai dai in bata so ta zama kyakkyawa ba. Saboda munanan ma yanzu sukan tilasta wa kansu zamowa masu kyau ta hanyar ado da kwalliya. Sanye take da wani baƙin leshi wanda aka yi mishi waɗansu fulawoyi da bulin zare. Fara ce mai matsakaicin tsayi. Bakinta ɗauke da haƙorin Makka. Shekarunta sun zarta 35, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin wani abu wai shi jin daɗi da daula. A cikin 'yan dukoki Hindu ta yi mata wannan nazarin. Hajiya ta fito jin sallamar da matar take ta dokawa, amma bata ji Hindun ta amsa ba, saboda ta riga ta lula cikin duniyar tunani. Har ga Allah bata jiyo sallamar ba, sai dai ta jiyo ƙamshin turarenta. Ta yi murmushi tare da zama kusa da Hindun, inda Hajiya ke mata sane da zuwa, ba don ta santa ba ko don ta gane ta. Suka gaisa da Hajiyar yayin da Hindun ta ce mata, "Ina wuni?" Ta amsa tana ƙarewa Hindun kallo kafin ta dafa kafaɗarta. "Hindu ko?" Ta tambaya da son tabbatarwa. Hindu ta amsa mata da kanta. Ta mai da kallonta ga Hajiya da ke riƙe da waya a hannunta. "Hajiya, ke ce mahaifiyar Hindu ko?" "Eh," ta ba ta amsa. "Da kyau, na san ba ku san ni ba. Da farko dai sunana Hajiya Hauwa, uwar gida ga Alhaji Baharu." Da sauri Hajiya ta latsa rikodin a wayarta, saboda ta san ba lafiya ta kawo matar Baharu ba.
Ta ci gaba da batun da ya kawo ta.
Na sha wahala kafin in gano gidan nan, sai da ƙyar na yi nasara na gano shi.
Ta dafa Hindu a karo na biyu.
Na taɓa ki da alheri Hindu, matuƙar kin so wa kanki alherin da na zo miki da shi. Har ga Allah, ban taɓa zuwa wani gida ba akan maganar auren da Bahari ya sha gwadawa sai a nan. Ba komai ya kawo ni gidan nan ba, illa abu biyu, gargaɗi da jan kunne. Magana ta gaskiya, ban haɗa kishin mijina da komai ba a duniya. Akan iya yi wa Hauwa kurakurai marasa adadi, ta haɗiye ta jure, har ma ta kau da kanta, amma banda akan Baharu. Kuskuren son Baharu abu ne da Hauwa ba ta iya jure shi muddin da ranta. Don haka ne ma na wanko ƙafata takanas ta Kano, na zo in shawarce ku. Da ku gaggauta janye 'yan komatsanku a kan Baharu, domin ko ban yarda da yin auren shi ba, ba kuma zan yarda ba. Bin shawarata shi ne zaman lafiya da samun salama a gare ku, da ku da Hindu. Bijirewa shawarata kuwa daidai yake da yin tsalle ɗaya a faɗa rijiya. Kina zaton a dubu ma za a fito? Amsar shi ne a'a, ko kusa kuma ko alama. Wallahi tallahi ban amince da Bahari ya yi min kishiya ba, ba kuma zan yarda in zuba ido ina kallo ba. Mata ɗai-ɗai sai da Bahari ya auro bakwai, a yanzu haka babu mai lafiya a cikinsu, duk sun nakasa, ba kuma za su yi lafiya ba muddin ina raye. To don haka na zo gare ku, ba shawara ba ce, bare umarni, faɗa ce da ta zama dole a ji, ba dole a yarda ba. Muddin kuna son ɗorewar numfashi da rayuwar Hindu, to ku tarkata Bahari da abin da yake da shi ku watsar. Idan ko kun ƙi ji, to ba za ku ƙi gani ba. Ni nan mun daɗe da mutum bai ga giza gona ba, amma akan mijina to yanzu ne za a ga haƙori mai jini. Don haka ku yi kanku da ‘yarku ƙiyamar laili, ku fitar da kanku daga bala'in da kan iya mamayar ku har ta kai ku ga faɗan kun shiga uku. Idan kuma Hindu ta azabtu da son Baharu, to za ta iya tarayya da Baharu a waje a matsayin karuwar shi ko dadiran shi, wannan babu laifi. Saboda ni na yarda ya yi tarayya da kowace irin mace a waje, matuƙar dai ba zai kawo ta gidan shi ba da sunan matar aure. Dan na fi yarda ya buɗe tashar iskancin shi da baɗalar shi a waje, ban dai yarda ya kawo min kishiya ba. Dan na fi amincewa da kishiyar gida gara waje, duk da dama can Baharin gwani ne wajen son shanawa da matan bariki. To, hakan bai taɓa damuna ba, domin ko na daɗe da sanin duk yadda karuwa ta kai ta kawo ba za a taɓa kiranta matar aure ba, haka kuma darajar ba ɗaya ba. Haka kuma abin da ake wa matar aure ba za a taɓa yi wa karuwa ba. Idan kuma har tsautsayi ta kai wata auren mijina, to za ta gane kuskure ɗaya ne, Hauwa Kulin Majadin ba ta yafewa. Wannan shi ne dalilin da ya kawo ni gidan nan. Na zo da alheri, ina kuma son a karɓi abin alherin da na zo da shi. Idan ko akasin hakan, ɗayan biyun, to alherin da na zo da shi zai juya ya koma sharri, matuƙar aka yi watsin alatsi ne da batun. Ina fatan kun fahimce ni. Haka ni ke ban iya ɓoye abu ba, shi ya sa da yawan mutane suke maganin ban da kirki. To amma komai dalili yake yi, da Bahari bai hango ‘yarku ba, to da ba ku saka Hauwa Kulin Majadin a idonku ba. Idan kunne ya ji, aka ce gangar jiki ya tsira.
Hajiya da Hindu suka dubi juna a tare, aka rasa wanda zai tanka wannan mata mai matsiyacin kishi. Hindu ta yi ƙoƙarin kwata harufan da za ta haɗe su su koma kalma ɗaya.
Mun gode sosai Hajiya Hauwa da gargaɗi da jan kunne a gare mu ni da iyayena. Sai dai magana ta gaskiya, ni ma ba zan ɗauki tozarcinki a kan iyayena ba. Wannan kuskuren kan iya sawa ne duk abin da na ga dama, don ban haɗa iyayena da kowa da kuma komai. Na yi mamakin yadda kika yi kika san ina son mijinki, amma baki san a matsayin da na aje shi ba. Abu na farko da ya kamata ki yi shi ne, ki tuntuɓi mijinki akan yaya nake kallon shi. To ban ɗauki Bahari a bakin komai ba, sai mijin ƙaddara. Ki duba gidanmu, kin san ƙarya ne ki ce abin hannun Bahari muke so. Don haka ki riƙe ko don gaba, kuskure ɗaya ake yi wa Hindu ta ɗauke kai, amma ban da taɓa mutuncin iyayenta. Maganar barin auren mijinki ko, sai in ce haka ma nake buri nake fata.
Sai dai ba zan taɓa yin fito na fito da Ubangijina ba da ke ƙaddaro min ƙaddara a cikin kundin ƙaddarata. Ina roƙon Allah da ya kawo min ƙarshen yankewar auren Baharu saboda ban ɗauke shi a bakin komai ba face abin ƙyanƙyami. Ke Baharin yake burgewa. Ke yake da gurbi a zuciyarki, ko da yake ke ɗin ma da alamu sun nuna ba shi ne a gabanki ba face abin hannun shi. To sai in ce Hawa kulin majajan ta je ta haɗa ta tattare ta kammale, ta killace ta haɗiye Baharin ta kora da ruwa, babu mai yin asara sai matan barikin shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7, sai ku biyo mu a kashi na 8 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV,